An gama? إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ما هكا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka na Juma'a a wannan masallaci na Uthman ibn Affan da ke nan gadon ƙaya a wannan gari na Kano. A yau muna 3 ga watan Zulhijja, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan 5 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Surat Ali Imran, inda za mu karkare tafsirin ayata nawa ne?
118.
Za mu karkare tafsirin ayata 118 shiga da 17.
17 aka Za a ƙarƙare ma.
Na'am. Da 17, da 18 ne ko?
18.
Da 18 za mu shiga kuma tafsirin aya 119 insha Allah. Kafin mu shiga tafsiri akwai
Darasi, lambar darasi.
Wannan shi ne darasinmu na 85 a cikin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwa da Allah ya masa rasuwa jiya Alhamis, shine Alhaji Kabiru Mai Walda Sharifawa. Yana ɗaya daga cikin mutane masu taimako ƙwarai da gaske, masu taimakon addini, masu addini ƙwarai da gaske. Bayan ya yi fama da jinya jiya, Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa, aka yi masa sallah a yau. Musa shi a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Allah ya haskaka masa makwancinsa.
Amin.
Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa.
Amin.
Allah ya yafe masa kurakuransa.
Amin.
Ya sanya aljanna ce masa.
Amin.
Abin da ya bari kuma Allah ya kula masa da su. Allah ya alkinta masa bayansa.
Amin.
Allah ya gafarta wa dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
Amin.
Mazansu da matansu, malamanmu, iyayenmu, Allah subhanahu wataala ya musu gafara ya rahamshe su.
Amin.
Marasa lafiya a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara masa lafiya, Allah ya cika mana da imani.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riki abokan shawara makusanta min dunikum, ba daga cikinku ba, waɗanda ba daga cikinku suke ba. La ya'lunakum khabala, ba za su sassauta muku mugunta ba, ba za su sassauta wajen cutar da ku ba.
Waddu ma anittum, sun yi burin duk abin da zai sa ku, zai kuntata muku. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, kiyayya ta bayyana, hakika kiyayya ta bayyana daga bakunansu. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da kirazansu suke koyewa na kiyayya ya mafi girma. Qad bayyana lakum al-ayat, hakika mun muku bayanin ayoyi, in kuntum ta'qiluna, in kun kasance masu hankalta. A makon da ya wuce mun yi tafsirin wannan aya wadda a ciki Allah subhanahu wata'ala yake kiran mu'minai da sifar imani, yake kuma ba su umarni, yake kuma hana su na cewa kada su riƙi wasu waɗanda ba masoyansu ba, waɗanda suke maƙiyansu, su ja su a jiki ya zama su ne abokan shawararsu, su ne abokan tattaunawarsu, su ne wanda za su ƙulla su warware tare da su. Allah ce kada su kuskura su yi wannan, domin waɗannan mutane maƙiyansu ne. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci dalilai da suke tabbatar da cewa maƙiyansu ne, cewa duma an la ya'lunakum khabala. Na farko, ba sa sassauta muku wajen mugunta, duk wani abin da zai cutar da ku, duk wani abin da zai ɓata muku addinin ku ko ya ɓata muku rayuwarku, ba sa sassautawa a nan. Ƙwari suke su ga duk sun yi abin da zai jefa ku cikin wani hali na ƙaƙanika yi, ko jefa ku cikin halaka, ko jefa ku cikin lalacewa da taɓarɓarewa. Waddu ma anittum, sannan sun yi burin duk abin da zai ƙuntata muku, duk wani ƙunci da za ku shiga shine abin da suke fata, shine abin da suke buri. Za su taɓa so su gan ku cikin walwala ba, su gan ku cikin nishaɗi, su gan ku cikin jin daɗi. Ba za su so su gan ku riƙe da addinin ku ba, kuna riƙe da addinin ku, kuna aiki da addinin ku kamar yadda Allah ya ce. Ba za su so su gan ku da kyawawan ɗabi'un ku ba. Za su so duk wani abin da zai jefa ku cikin ƙunci da takuruwa shi suke muku fata. Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, kiyayya ta riga ta bayyana daga bakunkunansu. Da suke ƙoƙarin su ɓoye abin da yake zuciyarsu na ƙiyayyar ku, ba za su iya ba. A cikin tattaunawarsu da ku ko da ‘'yan uwansu za su riƙa da baka, wasu maganganu suna fitowa waɗanda suke nuna cewa mutanen nan ba sa son ku, ba sa nufin ku da alkhairi, ba sa so su ga ci gaban ku. Yadda mutum ya kai ga ɓoye abin da yake ransa, wata rana sai kaga Allah ya matsi bakinsa ya faɗi wannan abu, ko ya yi magana da za ta bayyana abin da yake cikin ransa. Allah ce to waɗannan mutane ƙiyayyarsu ta riga ta bayyana daga irin abin da suke furtawa gare ku, ko suke furtawa a junansu, ko suke furtawa maƙiyanku. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da ma suke ɓoyewa a cikin zukatansu na ƙiyayyarku ya fi girma, ya fi duk abin da kuke gani ko kuke ji daga bakinsu. To waɗannan dalilai kaɗai sun isa su sa ku haƙura da janyo su a jiki, kuna ba su wani matsayi, kuna tattaunawa da su akan abin da ya shafi makomarku, abin da ya shafi rayuwarku ta duniya, ko abin da ya shafi rayuwarku ta lahira. Ba abokan tattaunawa ba ne. Allah ce qad bayyana lakumul ayat, haƙiƙa mun muku bayanin ayoyi daki daki, mun nuna muku a karance, sannan mun nuna muku a aikace. Kun ji faɗin Allah subhanahu wata'ala game da su, kuma kun gani a aikace abin da suke nuna muku. Duka waɗannan alamomi sun riga sun bayyana, amma fa in za ku yi aiki da hankalinku, in za ku yi hangen nesa, za ku duba ku ga abin da irin wannan wato alaƙa ta ƙudda ƙudda su zai jawo muku. Saboda babu wani abin da suke gani na maslahar rayuwarku ta duniya ko maslahar rayuwarku ta addini ba su yi ƙoƙarin lalata shi ba. Za su yi ƙoƙarin su ga cewa zamantakewarku ta lalace. Shi yasa duk wani abin da za su shigo da shi, ko da za su lulluɓe shi da wani abu da yake nuna tausayi ko mutuntaka ko ƴan uwantaka, idan mutum ya tsaya ya nazari ko ya bincike a kansa, sai ya ga cewa akwai wani hadafi ɓoyayye a cikinsa.
Akwai wani mummunan ƙuduri a cikinsa, ƙuduri na alalata addininku, raba ku da Allah, raba ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a raba ku da Alƙur'ani, a raba ku da kyawawan ɗabi'u wanda kuka siffanta da su, a raba ku da kunya, a raba ku da kamun kai, a sa muku kwaɗayin duniya, a sa muku kwaɗayin tara abin duniya ta kowace hanya, mai kyau ko mara kyau. Duk a sa muku wannan a cikin zukatanku, a sa wannan a cikin zukatan matanku, a dasa wannan a cikin zukatan ‘'ya'yanku tun suna ƙanana. Saboda haka duk wani abin da zai sa rayuwarku ta lalace shine abin da suke yi. To Allah ce in kun tsaya kun yi aiki da hankalinku, waɗannan abubuwa ba za su ɓuya gare ku ba. Allah shi dai ya riga ya muku gata, domin ya gaya muku abin da yake ƙunshe a cikin zukatansu, abin da ba ku isa ku sani ba ba dan Ubangiji ya sanar da ku ba. Shi yasa ya ce haƙiƙa ya muku bayanin ayoyinsa. Wannan gata ne ya muku, ya sanar da ku wani abin da yake ɓoye a cikin zukatansu. Allah ce wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ba za ku iya sanin abin da yake cikin zukatansu ba sai Allah. Ta kanta wannan aya ce guda da take nuna cewa Alƙur'ani littafi ne daga Allah, da shi zai ba da labarin wani abin da aka yi shi a ɓoye, ya zo ya gaya wa muminai ga abin da maƙiyansu suke ƙullawa. Ko ba ku sani ba, amma Allah ya sani. Allah ce yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl kana Allahu bima ya'maluna muhita.
ولا
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yastakhfuna minan nas, suna ɓoɓɓoye wa mutane, suna ɓoye muku yayin da suke ƙulle-ƙullen su, ba za su so ku san me suke ƙullawa ba. Amma wala yastakhfuna min Allah, ba za su iya ɓoye wa Allah ba. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl, yana tare da su a lokacin da suke kwana suna ƙulle-ƙullen muguwar magana, mugun tanadi akan ku. Allah ce wa kana Allahu ma ya'maluna muhita, lalle Allah yana kewaye da iliminsa game da abin da suke aikatawa. Don haka shi Ubangiji ba za su iya ɓoye masa ba, ba su ɓoye masa abin da yake ransu ba, ba za su iya ɓoye masa maganganunsu ba. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Duk ɗaya ne a wajensa. Man asarra alqawla, wanda ya ɓoye maganarsa ya yi ta a ɓoye a sirri, wa man jahara bihi, da wanda ya fito ya yi ta a bayyane, saribun wa mustakhfin bil layli, da wanda yake yin kulle-kullensa a cikin dare, wa saribun bin nahari, da wanda yake fitowa yana yin sa a tsakiyar rana, duk a gurin Allah ɗaya ne. Duk a gurin Allah ɗaya ne, babu bambanci. Ya'lamu sirra wa akhfa. Allah ya san duk wani sirri, ya san abin da ya fi sirri ma ɓoyuwa. Allah ya san shi. To saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yayi hani ga a riƙi wasu makusanta da za a riƙa tattaunawa da su ko a riƙa bayyana musu wani asiri waɗanda ba muminai ba, ba masu gaskiya ba. A nan ya ƙunshi kafirai, ya ƙunshi munafukai, ya ƙunshi fasikai waɗanda babu Allah a zuciyarsu. Idan mutum zai ja wani wanda zai ja shi jiki, ya ja shi jiki ya zama abokin tattaunawarsa, abokin shawararsa, to ya riƙi wanda yake mai mumini mai tsoron Allah. Ya riƙi mumini mai tsoron Allah, mai gaskiya, wanda zai gaya masa gaskiya, wanda zai yi masa nasiha da ikhlasi. Albitana iri biyu ce. Albitana da Allah ce kada a riƙi bitana min dunikum iri biyu ce. Akwai wacce take ta zaɓi ce, akwai wacce take ta ƙaddara ce. Akwai waɗanda suke tare da kai, kai ne za ka kai ka zaɓo su suka zama tare da kai. In ka ga dama za ka iya canza su da wasu, in ka ga dama za ka iya barin su. Zaɓin ka ne. To kaga a nan bai halatta ka zaɓo waɗanda ka san maƙiya ne ba, za su cutar da musuluncinka, za su cutar da kai, za su cutar da ‘'yan uwanka. Ba halatta ka jawo wanda yake maƙiyi ne, Ya zama shi ne na ƙudda ƙudda kai da shi kake kulle ƙofa, kana tattaunawa, kana gaya masa asirinka, kana gaya maka asirin ‘'yan uwanka. Kada ka jawo maki kafiri, ko ka ja maki munafiki, ko ka ja maki fasiki, wanda zai iya ɓata maka, ya ɓata wa duk wani naka. A nan zaɓinka ne, ko ka yi ka yarda da abin da ake gaya maka, ko ka ƙi yarda. Akwai mai ɗana ta ƙaddara wanda ba ka da yadda kai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara maka zama da shi, ya shiga jikinka ko don wata maslaharsa ta duniya ko wata maslaha ta addini ya raɓi jikinka, ko kuma a'a wata ƙaddara ce da baka da iko akan ta haɗa. To ita wannan bitsana irin wannan wacce ƙaddara ta haɗa ku a matsayinka na ma'aikaci misali, za ka gauraye da waɗanda suke ba musulmi ba, da masoya da maƙiya, ba ka da yadda ka iya, haka system ɗin ƙasar ku yake, ƙasar ba ta ku bace ku kaɗai. Dole ne ka yadda ka yi aiki da wanda duk aka haɗa ka aiki da shi, dole ne ka zauna ka yi mitin da shi, dole ne ka tattauna da shi, dole ne ka ji shawararsa, ba ka da yadda ka iya. To wannan jarraba ce daga cikin jarrabobi da Ubangiji yake wa bawa. Jarraba ce da Allah yake jarrabar bawa da ita, ƙadar ne min aqdarihi da Allah yake jarrabar mumini da ita, kamar yadda yake jarrabar sa da rashin lafiya, yake jarrabar shi da baƙin ciki, yake jarrabar shi da rauni misali. To irin wannan ibtila'i yakan iya kasance har tare ga da annabawa ma da waliyai, da Allah zai iya jarraba su da irinsu. Wasu danginsa ne, ‘yan uwansa ne, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina tare da gayyatar Ansar da suka yi masa, waɗanda suka gayyato shi cikin amana. To amma ya zo a Madina ya samu akwai Yahudawa, akwai mushrikai wanda ba su yi imani ba. Sannan aka zo aka samu wata ƙungiya sabuwa da ta bayyana bayan zuwan ƙungiyar munafukai. Munafukan nan a baki suna nuna sun yi imani, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da su, yana tare da su a masallaci, yana tare da su a kasuwa, yana tare da su a tafiye-tafiyensa, zamansa na gida. In za a tattauna wani al'amari da ya shafi dukkan musulmi, aka yi kira musulmi su tare a masallaci, za su zo. Baya da ikon ya ce wane da wane kai munafiki ne, tashi. Saboda haka Allah ya jarrabe shi da ya zauna tare da su. To irin waɗannan mutum sai ya yi kaffa kaffa, ya yi ƙoƙarin yi wa kansa wiƙaya, kariya, ya ba wa kansa kariya daga sharrinsu, daga bala'insu. Shi ne abinda al-Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin littafinsa sahihi daga Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ba'atha Allahu min nabiyyin wa la istakhlafa min khalifatin illa kanat lahu bitanatan, bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi, wa bitanatun ta'muruhu bis sharri wa tahudduhu alayhi, fal ma'sum min asama Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da Allah zai aiko ko wani khalifa da zai karɓi shugabanci na musulmi face ya kasance yana da mashawarta iri biyu, yana da bitsana guda biyu, mashawarta iri biyu. Akwai waɗanda suke masa umarni da kyakkyawan abu, suke kwaɗaitar da shi a kansa. Akwai kuma waɗanda su kuma suke umartarsa da sharri, suke kuma kwaɗaitar da shi a kansa. Al-ma'sumu, tsararre wanda zai samu kariya, shine wanda Allah ya kare shi. To kaga anan Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin cewa duk wani annabi da Allah zai aiko ko wani khalifa da zai mai gurbin wani wanda ya tafi bayansa, zai gamu da irin wannan da za su zagaye shi. Za a iya samun kala biyu ɗin nan, samu masu kirki waɗanda za su riƙa yi masa umarni da kyakkyawan abu, suna kuma ƙarfafarsa da ba shi ƙwarin gwiwa a kai. Akwai kuma waɗanda su kuma za su zagaye shi, kullum suna ba shi gurguwar shawara da muguwar shawara, suna ɗora shi akan keken ɓera.
Suna kuma ba shi ƙarfin gwiwa akan wannan. To a nan bawa yana buƙatar ya nemi taimakon Allah da kariyarsa. Ba zai iya kare kansa da kansa ba sai idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da yana kewaye da munafukai suna zaune da shi, amma Allah ya ba shi kariya, wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya ba shi isma, ya ba shi kariya. To haka nan dukkan wani shugaba da zai shugabanci al'umma zai iya gamuwa da irin wannan. Zai iya cewa duk wanda zai matso kusa da shi ba sai ya zanto mutumin kirki 100%, domin ba zai iya sanin wannan 100% ba. Abinda zai aiki da shi shine zahiri. Wani abun kuma tsarin zamantakewa zai tilasta shi dole ya yi mu'amala da kowa. To anan yana buƙatar ya taka tsantsan, ya san irin shawarar da zai karɓa daga mutanen da zai karɓi shawararsu, ya san kuma waɗanda yake zaune da su saboda maslaharsu kaɗai. Abin da ya dame su shine a gabansu, abin da yake cikin zuciyarsu shine su cimma burinsu, ba ruwansu inda al'umma za ta ƙone ta kama da wuta, ba abin da ya dame su, su dai burinsu ya cika. To shugaba wanda Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora masa alhakin al'umma, to dole ne ya taka tsantsan da irin waɗannan. Ba za a iya cewa duk ya kore su ba, domin wataƙila tsarin da yake tafiya a kansa ba zai iya ba shi damar haka ba. Kuma ko da yana da damar, ba lalle ne ya san kowa da kowa ba. Ba lalle ne ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a sanar da shi duka munafukai ba. An sanar da shi wasu, wasu kuma bai san su ba. To bari kuma wanda ba annabi ba. Saboda haka zai iya fahimtar wasu waɗanda Allah subhanahu wataala zai nufi sanar da shi su ta hanyar take-takensu, wasu kuma ba lalle ya gane su ba. To sai ya koma ya roƙi Allah subhanahu wata'ala kariya daga sharrinsu. Shine ma'anar wal ma'sumu man asamahu Allah. Shine mutum yayi addu'a ya nemi kariyar Allah daga sharrin waɗanda za su tura shi su masa ingiza mai kan turuwa. To wannan idan ana maganar annabawan Allah da khalifofi waɗanda suke wato masu daraja, Allah zai iya jarraba su da irin wannan, ina ga wani wanda zai taho bayan su wanda bai kai su matsayi ba. Kaga dole ne irin wannan jarraba ta kasance tare da kowa, ta kasance tare da kowa. Shi yasa Bahaushe yace ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Su ne bitanatu su. Kullum za su riƙa ba da gurguwar shawara, gurguwar shawara wadda za ta jefa mutane cikin ƙunci, cikin wahala. Ai da kaza aka yi, ai ai kaza, ai ai kaza. Shi kuma idan bai samu katari daga Allah ba subhanahu wata'ala, bai samu kariya ta Allah ba, ko bai kasance mai mayar da al'amarinsa ga Allah ba, yana ba wa kansa haulu wa quwwa, yana ganin yana da dabara, yana da ƙarfi, shi mai ilimi ne, shi ƙwararre ne, shi masani ne, yana da experience. To a lokacin ne za su ta ingiza shi har su kai shi su baro. Saboda haka in ta ɓare su ce ba su ta ɓare ba. Saboda haka albitana wacce take ta zaɓi, mutum zai zaɓa, to kai ya kuskure ya zaɓo waɗanda suke za su jefa shi cikin garari. Waɗanda kuma suke na ƙaddara, to wannan jarraba ce daga Ubangiji subhanahu wata'ala, sai ya yadda zai yi, ya yi wa kansa katanga da kuma ya nemi tsarin Allah. Ba laifi ya jawo su ya ba su kyaututtuka idan yadda zai amince daga sharrinsu. Wanda ake tsoron sharrinsa, ake ga mugu ne, yana da ƙulle-ƙulle da makirci, ba laifi a jawo shi a yi masa wasu kyaututtuka yadda za a danne muguntarsa. Wannan ba laifi ba ne. Wataƙila wannan ya ma iya canza shi daga yanayin da yake ciki na mai mummunan hali ya dawo mai kyakkyawan hali. Aya tana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Kamar yadda muka faɗa, albitana su ne waɗanda suke na jiki, na ƙud da ƙud, wanda za a riƙa zama da su ana ƙullawa ana warwarewa, Allah ce kada a riƙi wanda ba mu'minai ba. Wani aya kaga bata hana a zauna da wanda ba mu'mini ba. Bata ce ka a zauna da su ba. Akwai inda zama zai kama dole a zauna da su, an ƙi ko an so. Saboda haka ana iya zama da su wani lokaci, a zauna ma da su don a karantar da su, wani lokaci don a jawo hankalinsu, lokaci don a yi musu wa'azi, wani lokaci don a ƙulla wani abin da zai zama maslaha ga al'umma. Duk zai yiwu. Duk shari'a bata hana ba, ayar bata hana wannan ba. Zaman da aka hana a yi da su shine zan da za su zauna suna yi wa musulunci izgili, ko suna yi wa Allah da manzansa izgili, ko suna yi wa Alƙur'ani izgili, suna kutsawa cikin cin zarafi ga addini da annabin Allah subhanahu wata'ala ko ga muminai. To anan Allah subhanahu wata'ala ya hana. Qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum. Saboda haka Ubangiji ya hana ka zauna da su a yayin da suke cikin wani yanayi na kafircewa ayoyin Allah, na yi wa ayoyin Allah izgili. Idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. In ka ga masu kutse cikin ayoyin mu, to ka kawar da kai har sai sun bar wannan sun shiga wasu tattaunawa, wani abu can daban wanda bai shafi kutse cikin ayoyin Allah ba, to wannan babu laifi dan ka zauna da su. Saboda haka ba a hana zama da wanda ba mumini ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a majalisinsa akwai mai gaskiya, akwai munafiki, akwai mutumin kirki, akwai fasiki, akwai mumini, akwai kafiri. Duk sukan halarci majalisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wa sallam lam yattakhidh bitanatan illa ahli al-haqq. Bai taɓa riƙar wasu ya jawo su jiki su zama abokan tattaunawarsa ba sai masu gaskiya. Kuma bai taɓa faɗar wani abu wanda ba gaskiya ba. To amma abin da ya shafi mu'amala ta yau da gobe, a ƙulla ciniki, a zauna a tattauna akan wani abin da ya shafi maslaha ta gaba ɗaya, Annabi bai guje ma wannan ba. Saboda haka wanda zai ga cewa musulmi dole su yi tawari, su kaɗai su ware iya zallan musulmi, kar su gaure da wanda ba musulmi ba, wanda yana kira zuwa ga wani abin da ko a lokacin Annabi ba a same shi. Za a ce ai mufasala. Mufasala ya zama na ɓangaren musulmi zalla daban, ɓangaren kafirai zalla daban, ba a taɓa yin haka ba. To ko abin da ba a same shi a Madina ba a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba na tsammanin akwai wanda zai iya cewa za a same shi a ƙasarsu. Abin da aka umarce ka da shi shine ga yadda za ka yi mu'amala da su, ga yadda za ka yi mu'amala da su. To shine Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani akan waɗannan albitana ɗin. Yace ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli. Yace sai gashi ku ɗinnan, sai gashi kuma ku ɗinnan tuhibbunahum, kuna son su, wa la yuhibbunakum, amma su ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuma ku kuna yin imani dukkan littattafai. Wa idza laqukum qalu amanna, idan sun haɗu da ku sai su ce mun yi imani. Wa idza khalaw, in suka keɓanta, addu alaikum al'anamila min al-ghayz, sai su riƙa cize ‘yan yatsunsu saboda fushi ko saboda ɓacin rai a kanku. Ƙul, ka ce, mutu bi gaizikum, sai dai ku mutu da baƙin ciki. Inna Allaha alimun bi zati sudur, lalle Allah masanin abin da yake cikin zukata ne. Nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya wa mu'minai, ha antum ula'i, sai kuma ga ku ku mu'minai, tuhibbunahum, kuna son waɗannan mutanen, waɗannan mutanen da su har abada ba za su so ku ba, ba abin da yake cikin zukatansu sai ƙiyayya babba da suke yi muku, ba sa taɓa tunanin ku da alkhairi, ko da za su nuna muku a zahiri cewa suna tare da ku. Wasu ma kamar munafukai su nuna cewa su musulmi ne ‘yan uwanku, sun yi imani da abin da kuka yi imani da shi, sun yarda da abin da kuka yarda da shi, su masoyanku ne, suna ƙaunar ku. A fuska za su nuna muku haka, amma kuma a zuciyarsu ba haka ba ne.
To shine ku kuma ganin abin da suke nuna muku a fuska da irin zaƙin baki da suke yi muku da daɗin baki da suke yi muku, sai ku ji cewa eh, da gaske hakan ne, sai ku ji kuna son su, kuna son su, kuna son su da alkhairi, kuna son dukkan wani abin da zai ciyar da su gaba, duk wani abin da zai zama musu zaman lafiya tsakaninsu da ubangijinsu, kuna son su da wannan. Mumini yana son duk wani wanda yake kusa da shi, yana son ya ga cewa shi ma ya zama na kirki. In ma kafiri ne, yana son ya ga ya musulunta. Ba zai so ya mutu kafiri ba dan ya shiga wuta ya yi shi kuma ya yi dariya. Zai so ya ga ya musulunta. In mutumin banza ne, zai so ya ga ya zama na kirki. In mai halin munafukai ne, zai so ya ga ya daina. Saboda yana son shi da wannan zuciya guda ɗaya. Tuhibbunahum, ku kuna son su. Kullum ƙoƙari kuke yi ku musu sharhin addini, gaya musu Allah domin su musulunta a tsira tare. Fatan ku kenan. Ba ku da tunani ya za ku cutar da su dan suna kafirai ko kuma ku cutar da su dan suna wani abu daban ba ku ba. Ƙoƙarin ku ga yadda za ku gyara su. Saboda haka ku soyayya kuke nuna musu da gaske. Amma wala yuhibbunakum, su da ɗai ba sa son ku, ba sa son ku, ba sa son wani abu na alkhairi tare da ku. Abinda kawai suke so su ga kun cutu, wani abu ya same ku na bakin ciki. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna wa mumini cewa ka auna abubuwa da aiki ba da magana. Maganar fatar baki wani abu ce daban, amma a aikace me ka gani? A fatar baki za su ce amanna, mun yi imani, amma a aikace wani abu daban suke nunawa. To kada ka ruɗu da wanda zai zo maka daɗin baki. Duk mumini ba zai yadda wani ya zo masa daɗin baki kawai saboda daɗin baki ya yaudare shi ba. Shi sa annabi ce la yuldagu mu'minun juhrin marratayn. A cuce ka a kuma dawowa a cuce ka. Wani yana da wannan ɗabi'a, masa yau gobe kuma yi masa. Wanda an zo aka kalallame shi shikenan an sai ransa, an sai zuciyarsa. Akwai su, muna da su cikin musulmi ƴan uwanmu waɗanda kullum suna duba daɗin baki ne. Ai a zo sai an zo an haɗa kai, sai an zo an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, musulmi yanzu kansu ya rarrabu, a zo a haɗa kai a dunkule mu fuskanci kafircin duniya, mu fuskanci zaluncin duniya, amma ta ƙarƙashin ƙasa yana zaizaye ka. Ta ƙarƙashin ƙasa yana zaizaye ka, a can gefe yana ta yaƙar ka, ba ƙaƙƙautawa, yana cutar da kai, amma nan ya kalallame ka ya maka zaƙin baki. Sai tafiya ta yi tafiya, ka yi zurfi, ka waiwayo sai ka samu ya yi maka babban illa. Ai abinda marigayi a Sheikh Yusuf al-Qaradawi, abinda ya faɗa lokacin da aka ja shi a maganar taqrib, wato haɗa kai tsakanin sunna da shi'a. Ka ce a zo a haɗa kai tsakanin sunna da shi'a, a fuskanci kafiran duniya, a fuskanci azzalumai, ayi kaza, ayi kaza. A lokacin malamanmu na sunna, musamman malamai na Saudiya, suka ce a'a, tafiya tsakanin sunna da shi'a ba za ta yi ba. Wanda duk za su ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam manya-manyan nan kafirai ne, azzalumai, macuta. Annabi ya zauna da macuta, azzalumai, kafirai. Su faɗi duk irin magana da suke so mummuna a kansu, su faɗa akan matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ta ya za su so ka?
Abada. Abada.
Kana son Abubakar da Umar da Usman, su kuwa suna cewa tun da aka yi halitta ba a halicci mugu irin sai da Umar ba. Dan sun ce ko Iblis shedan in ya ga azabar da ake wa Umar a ranar gobe kiyama sai ya rena tashi.
Inna lillahi.
To ya za a yi mutumin da yake da wannan aƙida game da manyanka da kake ganin girman su, kuma kake ganin duk wani abin da ka samu na rayuwa ta addini ta hanyar su ka same shi, kuma shi ya soka. Ai akwai rashin tunani. Sannan ga tarihin su, ga abubuwan da suke yake ta faruwa. To a lokacin su Qaradawi suka yadda. Tafiya tana ta tafiya, Iran suka riƙa buɗe Husainiya a Sudan ne, Husainiya a ina ne, Husainiya a ina ne, amma sun hana a gina masallacin sunna ɗaya a Tehran.
Ya ga an shekara 20 sunna bata ƙara taku ɗaya ba a cikin ƙasar Iran, amma kuma shi'a tana taba zuwa ƙasar musulmi. Aka zo yaƙin Siriya ya ɓarke. Wannan azzalumin Bashar Asad, tun abin nan Bashar Asad ya shiga kwankwatsar 'yan ƙasarsa, yana musu ruwan bama-bamai, yana musu ruwan diram-diram na bama-bamai, ya tarwatsa 'yan sunna, saboda shi ba ɗan sunnan ba ne, alawi ne. Ya shiga kashe su kisan kiyashi. Sai ya ga cewa Iran ta ba shi goyon baya, ta turo masa taimako, ta haɗa kai da shi. Aka zo faɗin Iraki shi ma gabanin wannan, aka zo faɗin Iraki, Iran ta taimaka. Lokacin da aka zo za a yaƙi Taliban, Iran ta taimaka. To sai a lokacin ya farka ya ce, kai, ashe duk tsawon shekara 20 yaudarar mutanen da su. Mu muna cewa a zo a haɗa kai, a haɗa kai, a haɗa kai, su kuma duk inda za a yaƙi sunna suna kai goyon baya, suna kai tallafi a can. To shi yasa mumini ba za a yarda shi da zaƙin baki ba. Ce masa kaza, ce masa kaza. Wannan shi'aratul barraka, a ɗaga wani abu mai ƙyalƙyali yana ɗaukan ido, sai ka zata cewa a ciki ma haka ne, a ciki kuma dafi ne. Za an kawo maka abinci mai dafi a cikin kwanan azurfa ko kwanan gwal, sai ka yadda saboda ka ga jikinsa yana ƙyalƙyali, yana sai an darajta ka, sai ka ci za ka san me ka ci. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum, sai gashi ku ɗin nan kuna son su, wala yuhibbunakum, amma su ba su son. Duk inda dan sunna yake ba zai taɓa yadda a taɓa sayyidina Ali ba, ko a taɓa Nana Fatima, ko a taɓa Hassan da Usaini, sai inda ƙarfin sa ya ƙare. Amma shi duk inda ɗan shi'a yake, ko bai fito a sarari ya ce maka Abubakar la'anahu Allah ba, Aisha la'anahu Allah, a zuciya cewa yake la'anahu Allah. To ta ina haka za ta yiwu? Ba za ta yiwu ba. Allah subhanahu wataala ce wa tu'minuna bil kitabi kulli, kuna yin imani da dukkanin littattafai. Alif da lam a nan lil jins, ana alkitab ana nufin alkutub, shi yasa aka ƙarfafa da kalmar kullihi, wato duka littattafan Allah, duk wani abin da Allah ya saukar kun imani da shi. Kaga ana ishara zuwa ga munafikan Yahudawa wanda ake tare da su, amma idan suka koma wajen kafirai sai su ce wa kafirai, ai ku kun fi waɗannan mu'minan, waɗannan musulmin shiriya. Haula'i ahda min alladhina amanu sabila, ce waɗannan ai ku kun fi su shiriya, duk da fa bautar gumaka suke, amma sun fifita su. Sana idan suka ji labarin za a kawo wani hari ko wani farmaki garin Madina, a asirce sai su aika goyon baya, tare da cewa ku mu'minai kun fi kusa da su, kun fi kusa da su sama da mushrikai. Mu'mini ya fi kusa, musulmi ya fi kusa da yahudu akan mushriki, saboda mai yahudi ya yarda da annabawan Allah, ya yarda da Allah, samuwar Allah, ya yarda da littattafan da Allah ya kowa annabawa. Ya kafirta ne yayin da ya ƙaryata wasu daga cikin annabawan Allah, kamar da Yahudi ya ƙaryata Annabi Isa, ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Nasara, shi kuma ya ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya yarda duk da annabawan da suka gabata, ya yarda duk da littattafan da aka sauka, kuma duk kun yarda da shi. Ashe kun ga kun fi kusanci akan waɗancan da duk suka ƙaryata abubuwan gaba ɗaya. To inda a ce adalci za su yi muku, ai kamata yayi su ji sun fi son ku akan waɗancan, amma kuma sun fi son waɗancan har suna ba su goyon baya akan ku. Haka ƙarewar ƙiyayya kenan. Wani wanda ba ku yi tarayya da shi a komai ba, ka fi son shi akan wani wanda ka yi tarayya da shi a cikin wasu abubuwa saboda tsabar ƙiyayya. Shi yasa Allah ce wa tu'minuna bil kitabi kulli. Amma su suna cewa nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila. Sai sun yarda da wani ɓangare, ba su yarda da wani ba. Sannan wa idza laqukum qalu amanna. Idan sun gamu da ku su ce sun yi imani, su nuna cewa suna tare da ku. Amma idan suka koma cikin wato ya junansu, ko suka koma cikin maƙiyanku, sai su ce su suna tare da su. Wannan magana da suka faɗa cewa sun yi imani, kawai sun faɗe ta ne, bige ne, kawai suna yaudarar su ne. Idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Saboda haka za su nuna izgili yasa suke faɗa musu sun yi imani. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Abinda baya cikin zukatansu shi suke faɗa da harshensu da bakinsu. Sannan wa idza khalaw addu alaykum al-anamil min al-ghayz. Idan suka keɓanta sai su cije ‘yan yatsunsu a kanku saboda haushi, saboda ɓacin rai. Wato abinda duk kuke samu na ci gaba, na nasara, na haɗin kai, na fahimtar addini yana ɓata, yana bakanta musu. Ba sa jin daɗi su ga cewa kuna ƙaruwa, ba sa jin daɗi su ga kanku a haɗe, kuna tafiyar da addininku yadda Allah yake so, kalmar ku ta haɗu akan gaskiya. Ba sa jin daɗi su ga cewa kuna ba wa addininku kariya, ba sa jin daɗi su ga kun cimma kowace irin manufa taku, ba sa jin daɗi. To amma ba yadda za su iya, na gaba ya yi gaba, ko riga kun kafu, ba yadda za su yi da ku. Saboda ka sai dai su koma gefe su dinga cizon ɗan yatsa saboda ɓacin rai da baƙin ciki akan wannan ci gaba, akan wannan alheri da ya baibaye ku. Aka ce cije ɗan yatsa alama ce ta cewa mutum ya kai wani mataki na damuwa, amma ko ba yadda ya iya. Wato abin da yake cikin zuciyarsa na damuwa ya kai matuƙa, amma kuma a aikace ba zai iya yin komai ba. To shi ne ake cewa ciza ɗan yatsa. Kamar yadda Allah ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi qul ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Kaga azzalimi kafiri a ranar gobe kiyama lokacin da ya ga halaka, ya ga wuta gadan-gadan ita zai fada, ya tabbatar cewa sai ya shiga wuta. Ga wanda ya yi masa ingiza mai kan turuwa, gashi nan ba zai iya tsinana masa komai ba, shi ko ba zai iya masa komai ba, ya kai shi ya baro, to ba abin da zai iya yi sai dai cizi ɗan yatsa. Zai ka ci cizon ɗan yatsa, to an rasa me za a yi, kuma ɓacin rai ya kai ɓacin rai. Duk wanda zai ciji ɗan yatsansa shi zai ji zafin. Kai da yake cizon ɗan yatsan nan saboda kai baka san ma me yake ba, in gutsar ɗan yatsan ma zai yi, oho, baka abin nan. Amma wannan alama ce da take nuna a cikin zuciyarsa yana ganin ina ma zai iya samu wato ya kacaccala ka, ya mutsutsura ka, ya murtsike ka, kamar yadda yake cizon ɗan yatsan nan nasa, a ce kai ma ya samu iko a kanka, ya kama ka, ya murtsike ka. Shine alamar cizon ɗan yatsa ɗin yake nuna. Galibi duk wanda baƙin ciki ko wani abu ya zo ya same shi ba yadda ya iya, to a harakat ɗinsa a nan kuma za ka gane irin abin da yake cikin zuciyarsa. Za ga mutum in an ɓata mashi rai ya ɗaga hannu ya daki tebur da ƙarfi, ko ya daki bango, ko akwai wani abu nashi ma mai amfani ya yi jifa da shi. A lokacin shi zai cutu. Ka yi wa katanga wani mummunan naushi a zai cutu. To amma a lokacin ba yadda ya iya, ce kamar kai ne wato sai za ka tsaya a gaban sai bige ka. Wannan shine abin da wannan ta'abiri yake nuna, addu alaikum al-anamil min al-ghayz. Suna cike da jin haushin ku, suna cizon ƴan yatsa saboda yadda suka ga addinin yana ta ci gaba, duk da kullace-kullacen da suke masa bai dakata ba. Ai yanzu abin da yake damun kafirin duniya kenan. Addinin kullum cikin kullace-kullace ake masa, ciki da waje. A ciki da waje.
Amma kuma addinin yana ta samun karɓuwa, yana ta yaɗuwa, yana ta yaɗo, yana ta nasu. To ai dole ne su ta jin cizon ɗan yatsa. Sannan Allah subhanahu wataala ya ba wa mu'minai labarin abin da suke ji in sun koma sun keɓe guri guda. Wannan ba sirri ba ne. Ta yaya mumini zai san shi tunda ba a gabansa ake yi ba? Amma Allah ya fallasa. Kuma ba su taɓa fitowa suka ce ƙarya aka faɗa ba, ba haka suke ba. Ai da sai su fito su wanke kansu. Amma kun taɓa jin wani tarihi waɗannan da Allah yake fallasawa sun fito sun wanke kansu? Ba wanda ya taɓa, saboda abin da ake faɗa duk gaskiya ce. Hakan take. Idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Lokacin da suke faɗar wannan ba mu'minai a gurin. Daga su sai su, shi yasa Allah ce khalau, sun keɓanta, amma kuma Allah ya bankaɗo abin ya gaya mu'minai. Wannan shi karan kansa ya tabbatar maka da cewa annabin Allah annabin gaskiya ne. Abinda ake saukar masa wahayi ne daga Allah. Shine kadai zai iya baka labarin wani abu da aka yi a ɓoye baka san da shi ba, ya zo ya gaya maka shi haka. Kuma waɗanda ake magana a kansu a taɓa samun wani ya fito ya ce to gashi alƙur'an da kuke cewa kaza ai ƙarya ne, ba ai abin ba, ba wanda ya taɓa ƙaryatawa. To shine Allah ce qul, ka ce da su mutu bi ghaizikum, sai dai ku mutu da baƙin cikin ku mutu da baƙin cikin ku. Musulunci dai za ku yi ta ganin shi yana ci gaba, ba zai ci baya ba. Duk irin yadda ake mazgarsa, ake dukansa, ake kai masa farmaki ta ko'ina, amma dai ci gaba yake. Su da kansu a bincikensu da suke yi sun bayyana cewa babu addinin da yake yaɗuwa da gudu irin addinin musulunci. Ce su ba su ga addinin da ba shi da mayaƙa ba amma yana ƙara yaɗa kansa sai musulunci. Yawanci musulmin duk sun zama wasu iri, an zama wani iri, an yi rauni, sun galabaita, sun zama wasu miskinai, amma kuma addinin yana nan da ƙarfi. Ana karanta shi ana ganewa. Sai ka ga kafiri ya samu alƙur'ani ya koma gefe yana ta nazari, yana ta nazari, sai ya fito ya bayyana musuluncinsa. Sai ta mamakin waɗanda suke da wannan littafin kuma su ne za su zauna cikin rauni da ƙasƙanci haka. Suna da irin wannan saƙonnin, da irin wannan hikimomin, da irin wannan karantarwar, da irin wannan tsari, amma kuma su zauna cikin ƙasƙanci. Sai ya dinga mamaki, sai ya fahimci lalle inda ta hanyar musulmin nan ne ba zai gane musuluncin ba. Sai ya ga ya yi mu'amala da musulmi ya cuce shi, ya yi mu'amala da ya zalunce shi, ya yaudare shi, ya ha'ince shi, ya yi masa ƙarya. To ta yaya zai gane cewa addinin da yake cikin zuciyar wannan mutumin addini na ƙwarai? In na ƙwarai ne ya gyara shi mana. Shi da na ƙwarai ne addinin, ai sai ya gyara shi. To sai ya kafircewa addinin. To amma in ya je ya karanta addinin sai ya fahimci cewa ashe shi wannan ajiye koyarwar addinin yayi gefe guda. Da ya ɗauke ta ya ike da ita ba haka za a gan shi ba. To Allah ya ce qul mutu bi ghaizikum. Wannan umarni da Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ku mutu da bakin cikin ko sai dai ku mutu da bakin cikin. Kwankwasa ce. An faɗa ne littawbihi wat taqrir. Ba umarni ba ne, duk da cewa mutu umarni ne. Da umarni ne da dole su mutu. Ce ku mutu to za su mutu. Kamar ce faqala lahum alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allah mutu ma ahyahum. Da Allah ce mutu, akwai wanda ya rayu? Duk mutuwa suka yi, sai daga baya Allah ya raya su. To da wannan umarnin na umarnin ne ku mutu, to ba wanda zai tashi daga cikin su. Da kuma addu'a ce Allah ya ce wa annabi kai musu addu'a su mutu, to da shi ma sai sun mutu. Saboda annabi ba zai yi addu'a ta faɗi banza ba. Annabi a ce ka ce su mutu, annabi ya ce ku mutu, kuma su rai su rayu, ba za su yi ba. Tare da cewa mun san a cikin su akwai waɗanda ma suka dawo cikin kafiran suka musulunta. Ashe kaga ba addu'a ba ce. Saboda haka wannan takri ne da tawbih. Kamar Allah yana gaya musu cewa in dai za ku ci gaba da wannan baƙin cikin akan musulunci yana ci gaba, musulmi suna ƙara fahimtar addininsu, in dai wannan ne zai sa ku yi baƙin ciki, to za ku yi ta baƙin ciki har ku mutu. Ba ranar da za a daina wannan.
Shine abin da maganar take nunawa. Wato in dai wannan ci gaban na musulunci shi yake sawa kuna ta bakin ciki, to sai dai ku mutu da bakin cikin. Amma addinin musulunci sai ya ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan nahar wa la yatruku Allahu bayta madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu hadha ad-din bi'izzi azizin aw bi dhilli zalilin 'izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr. Annabi yake cewa lalle sai Allah ya kai wannan addinin inda dare da rana suka je. Akwai inda ba dare ba rana babu shi. Kuma Allah ba zai bar gida na ƙauye ko na birni ba, na birni ko na ƙauye, sai Allah ya shigar da wannan addini da izzar mai izza ko da wulaƙanci mai wulaƙanci, da izza ko da zulli, sai musulunci ya shiga ko ina da ina. Izzar da Allah zai girma, zai ɗaukaka musulunci da ita, da ƙasƙancin da zai ƙasƙanta kafirci da shi. Tamimu Dari, Tamim ibn Aus ibn Haritha ad-Dari, ya kasance yana cewa ad araftu dhalika fi ahli baiti, na gane wannan a cikin mutanen gidana. Duk wanda ya musulunta daga cikin ƴan uwana dangina, to sai da ya samu alheri, ya samu ɗaukaka, ya samu izza. Duk kuma wanda ya ƙi musulunci sai da ya samu ƙasƙanci da wulaƙanci a rayuwarsa. Kun san Tamimu Dari da Kirista ne. Kirista ne ya zo Madina ya musulunta shi da ɗan uwansa da ake cewa sa Nu'aym da shekara ta 9 ya musulunta, wanda da ana ce masa rahibu a ahli Falastin, mai ibada ne sosai a cikin mutanen Falastin, bauta ne. Daga baya zo ya musulunta a shekara ta 9 bayan hijira. Ɗan uwansa, wasu daga cikin uwansa suka musulunta. To duk wanda ya musulunta sai da ya ɗaukaka. Duk wanda bai musulunta ba cikin danginsa ya ce sai da daga ƙasƙanci tare da shi. Inna Allaha alimun bi dhati sudur, lalle Allah masani ne game da abin da yake cikin kiraza. An ce lokaci yayi, dole mu tsaya anan. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.